Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, 'yan uwa. Har yau ma ni ne naku Abu Abdullah Mubarak Abubakar. A bidiyon mu na yau zai nuna yadda za ka yi KYC a Vicha Exchange da muka yi magananta kwanakin can, kamar wata 3 da suka wuce. Muka ce mutane su yi rijista kuma su ci gaba da amsa tambayoyin da ake yi, wanda za ka dinga tara Vicha ɗinka. Wasu sun yi, wasu kuma ba su yi ba. So ga shi nan dai shi ma a hankali a hankali, dama muna gaya muku cewa komi a hankali ake bi. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, ka danna mun alamar subscribe, sa'annan ka danna mun alamar like idan bidiyon nan ya burge ka. Idan kuma bai burge ka ba, shi kenan, sa'annan ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Zan ajiye link na wannan channel, na wannan bidiyon ko kuma na wannan website ɗin a ƙasan description, saboda waɗanda ba su yi rijista ba su yi rijista. So yanzu KYC za mu nuna yadda ake yi. Ka tabbatar da dole sai ka yi KYC tunda exchanger ce, exchanger ce. Ga shi nan har sun sanya coins wajen guda uku. Ga Ethereum, ga BTC, Bitcoin kenan, ga kuma USDC. Yanzu ka duba wani abin mamaki. Idan fa ka yi wancan abin duka kyauta za ka yi, ka kuma dinga tarawa duka a kyauta. Idan kana da guda 1,300,000, ga shi nan. Idan kana da guda 1,377,977, to kana da Bitcoin guda ɗaya. Kana da Bitcoin guda ɗaya. Mun san nawa ne kuɗin Bitcoin. Duk da ya riga ya faɗi, amma yanzu haka yana wajen dala 21 ne. Idan kana da guda, hey, idan kana da guda 760 da 760, idan kana da guda nawa zan ce? Guda 90, guda 76,760. So kana da Ethereum guda ɗaya. Sa'annan duk guda 68 shine abun nan guda ɗaya, shine dala guda ɗaya. So wannan ina faɗa ne saboda mu san cewa waɗannan exchanges ɗin da muke kawowa mu ce a yi rijista. Exchanger is very very important, malam, ka yi rijistan ta kawai ka rabu da ita. Wannan ɗan coins ɗin da za a dinga baka kyauta, idan har aka yi launching, malam, za ka sha mamaki. So ni dai na san a wannan exchanger duk wanda ya yi rijista lokacin da na kawo wannan exchanger na ce a yi rijista, sa'annan kuma ya ci gaba da amsa wa'annan tambayoyin da ake yi har na nuna yadda za ka yi ka dinga amsawa correctly. Na san kana da wannan adadin, kana da wannan adadin wanda kana da Bitcoin guda ɗaya kenan. So yanzu sun fara free sale. Idan aka ce free sale fa, ba ana nufin za ka je ka sayar da kayanka ba ne, a'a. Ana nufin za ka iya saya. Da ai Vicha ba sayarwa ake ba, ana ba da shi kyauta ne. So yanzu sai dai ka saya. Za ka siya yana, ina ga kaman price ɗin shi ya kai 0.0440. So idan kana da shi, idan za ka iya siya, amma yanzu kuma an wuce maganan kyauta. So yanzu ana siya ne, wanda sun ce bayan sun gama za su nuna. In ka shiga duk za ka gani, da ka shiga website ɗinka duka za ka gani cewa ga adadin yadda ake saidawa. Sa'annan kuma next sale zai zamanto kaza kaza kaza, gashi nan duka za ku gani. So idan ka shigo site ɗinka, ka danna link ɗinka, ka login, so za ka ga, ba za ka ga wancan abin da ka samu free ba. Za ka ga za ka yi KYC ne, gashi nan your allocation, gashi nan za ka ga KYC. So idan ka taɓa KYC ɗin nan zai wuce, zai kawo ka wani page. Kamun wannan akwai page guda ɗaya wanda na ɗauka na manta ban yi screenshot ɗin shi ba. Shi wannan page ɗin kawai zai nuna maka cewa ka yi Ka shirya abin da za ka yi KYC da shi, shine ka shirya passport ɗinka, abin nan ID card ɗinka da kuma duk wasu abubuwan da ka san ana KYC da su. So shi kenan, bayan ka yi ticking, za su ce maka ka yi ticking wani waje. Bayan ka yi ticking, so ka danna next, shine zai kawo ka nan inda za ka zaɓi wane irin ID card za ka yi KYC da shi. Akwai passport, akwai driving license, akwai ID card, akwai residence permit. So sai ka zaɓi wanne ne. Kamar ni na zaɓi ID card. So bayan ka zaɓi ID card, ba wucewa za ka yi ba, sai ka yi duba ƙasa, sai ka ja shi, ka yi scrolling down, zai kawo ka wannan page ɗin. So idan ya kawo ka wannan page ɗin, zai nuna maka cewa ka yi uploading hotunanka. Za ka yi abin nan ɗinka, me yake da suna, ID card ɗinka. Za ka sa gaban ID card ɗin a nan, ka sa bayan ID card ɗin a nan. So ya zamanto lalle ka tabbata ka hotonka ya fita sosai a jikin wannan ID card ɗin. Idan har hotonka bai fita ba a jikin ID card ɗinka, so ka samu wani passport, ka samu wani passport sai ka sanya a daidai inda hoton yake. Domin ko ni nawa ya ƙi ɗauka, sai da na samu wani hoto na daban na ɗora a kan inda hotona yake wanda yake da haske sosai kafin ya ɗauka. So bayan ka gama, sai ka zo nan, nan za ka sanya bayan ID card ɗin. So nan sai ka danna next. Da ka danna next, zai kawo ka inda za ka ɗauki selfie. Gashi nan ya nuna maka za ka ɗauki selfie. So wannan ya fita banban da yanda sauran abin yake. Idan za ka ɗauki selfie, bari ku ga yanda za ka sanya kanka ya dinga yi. So gashi nan kamar haka, haka za ka dinga yi ma kanka. Za ka dinga yi ma kanka haka ne, in ba haka ba, ba zai ɗauka ba. So da haka ne sai ka ga kanka ya ɗauka, selfie ɗin ya ɗauka. Daga nan shi kenan, da ka ɗauka komai yayi daidai, sai ka wuce. In ka wuce, sai ka zai kawo ka nan cewa ko kuma zai iya yiwuwa scanning ɗin sau biyu ne. Na farko in ka ya ɗauka, sai kawo ka nan kuma ya ƙara cewa sai su ce maka suna buƙatan su ƙara yin scanning ɗin fuskanka. So bayan ka yi ka gama ka wuce, nan zai kawo ka wannan page ɗin. So idan ya kawo ka wannan page ɗin, wannan page ɗin yana tabbatar da cewa ka yi confirming fa cewa lallai hotonka ka sa ko menene menene naka. So bayan ka gama ka tabbatar ka yi, sai ka zo ka danna next, gashi nan. In ka danna next, so zai kawo ka wannan page ɗin cewa so yanzu sun riga sun ɗauki details ɗinka, amma ka jira zuwa lokaci na gaba bayan sun gama identifying ɗin cewa kai ne mene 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 da sauransu. So shi kenan zai nuna cewa KYC ka ya tabbata. Allah ya ba mu sa'a. Mutane, don Allah a dinga natsuwa ana karanta rubutu kafin a yi tambaya. A karanta rubutu a ga me aka ce kafin ka yi tambaya domin sauƙaƙa ma mai amsa maka tambayoyin. Wani lokaci za ka ga an yi bayanin abu, amma mutum kawai yana so shi direct yana wucewa kawai ya dinga wucewa, babu wani maganan ka tsaya ka karanta. Da Allah a dinga tsayawa ana karantawa domin gudun mistake. Domin wasu abubuwa in ka riga ka yi mistake ka wuce, to ba komawa baya. Allah ya sa mu dace.